Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shiri ne na musamman akan hukunce-hukuncen i'tikafi. Amma kafin mu shiga cikin bayani akan wannan i'tikafi, akwai wata muƙaddima da ya wajaba mu yi ta. Wannan muƙaddimar ita ce abin da ya shafi abin da ake ce masa arrahbaniya. Wannan arrahbaniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙissarta a cikin Alƙur'ani mai girma. Yana magana akan Banu Isra'ila, yana magana akan mutanen Annabi Isa ala nabina wa alihi wa alaihi salam. A cikin wannan bayanin yana ce mana: wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha fa'atayna alladhina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gaya mana yadda Allah ya aiko Annabi Isa ala nabina wa alihi wa alaihi salam, da kuma irin yadda ya sanya tausayi da jin ƙai a zukatan mabiyan Annabi Isa na haƙiƙa, sai kuma Allah yake cewa akwai wata rahabaniya, sun ƙirƙiri wani abu sunansa rahabaniya. Sai ce ibtada'uha, sun ƙirƙire ta, ma'ana wani abu ne wanda babu shi a cikin addini, sai suka ƙirƙire shi kuma sai suka mai da shi addini. Amma saboda wani irin ladabi na irin magana da Alkur'ani ya nuna mana, ya koya mana cewa ko da mutum ya yi abu ba daidai ba, to ga irin yadda za a yi ta'amuli da shi. Sai Allah yake cewa ma katabnaha alaihim, mu fa ba mu ɗora musu wannan ba, mu wajabta musu ba, mu sanya su su yi wannan rahabaniya ba, amma sai suka ƙirƙira suka je suna yi. Sai Allah yake cewa fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, da suka ƙirƙira ɗin ba su kiyaye ta ba, ba su kula da ita ba haƙiƙanin kula, wato ba su yi ta akan tsari na haƙiƙa da ya kamata a ce sun bi wannan tsarin ba. Amma duk da haka Allah ya ce fa'ataina alladhina amanu minhum ajrahum. Sai Allah ta'ala yake cewa sai muka bai wa waɗanda suka yi imani daga cikinsu ladansu, wa kathirun minhum fasiqun, amma da yawa daga cikinsu fasikai ne. Amma menene wannan rahbaniya ɗin? Suka ce rahbaniya tana da ma'ana alkhawf, wato tsoro. Wato waɗannan mabiya na Annabi Isa suna ganin cewa yanzu kada su saki zuciyarsu, kada su saki jikinsu, kada su zo su fada cikin jin daɗin duniya, kada su je su yi aure, kada su je su ci abu nama, kada su je su ci kayan daɗi, duniyan nan ta ruɗe su, kada su sa kaya masu kyau, duniyan nan ta ruɗe su. Sai suka yanke cewa kawai bari su fita su tafi dazuka, su tafi kan tsaunuka, su tafi koguna, su tafi wato wasu gurare na bauta, su fita daga duniyan nan baki ɗaya, su je su keɓanta kawai bautar Allah za su yi. Ba aure, ba cin kayan daɗi, ba sanya tufafi mai kyau, wato za su zama sun keɓanta kawai su bautar Allah subhanahu wata'ala suke. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan abin da suka yi bid'a suka yi, amma ba su kula da wannan abin da suka ɗauka za su yi, da sun yi shi bisa tsari to da ba su da matsala. Don haka sai ya zamanto cewa mu a cikin musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar manzansa annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya gaya mana cewa Ai wannan al'amari irin wancan na rahabaniyanci babu shi a cikin addinin musulunci. Hadisi wanda aka rawaito, Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam ya rawaito shi cewa laisa minna man taraka duniyahu li akhiratihi wala akhiratahu li duniyahu. Duk wanda ya bar duniyarsa saboda lahira ko ya bar lahira saboda duniya, to baya tare da Ahlul Baiti. Shi isa za mu ga Imamu Ali alaihi salatu wassalam yana cewa i'mal li duniyaka ka annaka ta'ishu abadan, ka yi aiki don samun abin duniya tamkar zaka wanzu har abada kana duniya. Amma wa amal li akhiratika ka annaka tamutu gadan, kuma ka yi aiki don lahirarka tamkar cewa gobe za ka mutu. Fala rahbaniyata fil islam, babu rahbaniyanci a cikin musulunci. A taƙaice ita wannan aƙida ko wannan al'ada ta rahbaniyanci wata al'ada ce wacce aka huce gona da iri. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu ya halittan mana wannan daɗin duniyar saboda mu, ya halicci matan saboda me? Saboda maza, kamar yadda su ma mazan na matan ne. Wato aure a tsakaninsu kowa yana da buƙatar juna, kamar yadda namiji yake da buƙatar mace, haka ita ma mace tana da buƙatar namiji. Abincin ci ɗinnan, dabbobin nan da al'an'am, waɗannan dabbobi abin da ya shafi raƙuma, shanu, awakai da tumakai da kaji da tsuntsaye da sauransu da kifaye da sauransu, duk an halitta ne. Kai ɗan adam Allah ya halatta maka ka ci su bisa tsarin da shari'a ta sanya maka. Saboda haka sai aka ce a shi musulunci dinul wasatiyya, addini ne na tsaka-tsaki. Kada ya zamanto cewa hamminka da burinka da manufarka da tanadinka da komai naka tsantsar duniya ce. Kada kuma ya zama na cewa hamminka da burinka da komai naka kawai lahira ce. Ma'ana kai ba za ba ruwanka da duniya sai lahira, ko ka ce kai ba ruwanka da lahira sai duniya. Wannan duk wanda ka bi ka wuce gona da iri. Idan ka ce sai duniya kawai ba lahira, ka wuce gona da iri. Idan ka ce sai lahira kawai ba duniya, ka wuce gona da iri. Duk wanda ka wato ka ba shi ƙarfi fiye da kima, ka wuce gona da iri. Don haka a cikin duniyan nan za ka nemi duniyar yadda ya kamata, za ka amfana da daɗin duniyar yadda ya kamata a bisa tsarin da aka sa maka a cikin musulunci, shine tsari na tsaka-tsaki. Ka amfana da duniyar kuma baka manta da lahira ba, ka tuna lahirar kuma baka manta da duniya ba. Don haka wancan rahabaniyanci hanya ce ta mantawa da duniya da cire duniya daga lissafi. Ita kuma wannan hanya musulunci baya santa. Sannan harkan neman duniya kawai harka ce ta mantawa da lahira, ita ma musulunci bai yarda da ita ba. Don haka da aka kore wancan aka ce la rahabaniyata fil islami, babu rahabaniyanci a cikin musulunci, to sai maganar itikafi da makamantansa na ayyuka na ibada suka shigo, cewa mu ma an samar mana da wani yanayi da wani lokaci da za mu iya keɓance kanmu mu fita daga cikin wani sistem na jin daɗin duniya zuwa wani lokaci wasu kwanaki. Idan muka yi wannan zuwa wani lokaci wasu kwanaki, muka ƙara tsarkake ruhinmu, muka ƙara samun hukunci wato kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zamanto cewa mun daidaita. Ba mu bar duniya ba saboda lahira, hakanan ba mu bar lahira ba saboda duniya. Sai maganar itikafi ta zo. Saboda haka wannan itikafi ɗaya ne daga cikin hanyoyi waɗanda mutum zai bi su domin ya cire kansa daga cikin wannan ruɗu na duniya, ya keɓance kansa a wani waje wanda yake masallaci, domin ya zama Kawai tsakaninsa da Ubangijinsa yake ganawa, sai ya zama ya ƙara samun tsarkin ruhi da tsarkin zuciya, ta yadda idan ya fito wannan zai masa tasiri wajen gudanar da sauran al'amuransa na rayuwa. Itikafi a cikin harshe na Larabci yana nufin almakthu ko kuma attawaqquf, wato zaunawa ko tsayawa, mutum ya zama ya tsaya a wani waje. Wato in aka ce tsayawa a wani waje, tana iya wa mutum a zaune yake ko a tsaye yake, amma almuhimmu attawajud, yana wani guri wanda ya wanzu a wannan gurin bai bar shi ba, shine ake ce masa al'itikafu a cikin harshe na Larabci. Wannan kalma ta itikafi, wato mushtaqat ɗinta sun zo a cikin Alkur'ani, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisa'ikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Allahu Akbar. Nan doguwar ayar da na karanto, mahallu shahid shine inda Allah ya ce wala tubashiruhunna, domin a farko ya ce uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. A daren watan azumi an halatta muku ya zamana cewa kun kusanci iyalinku. Amma a wannan ƙarshe na wannan ayar sai aka ce to wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Lokacin da kuke yin itikafi, kuna halin itikafi a cikin masallatai, to wala tubashiruhunna, kada ku kusanci iyalinku, ko kuma kada ku yi mubashara ga iyalinku, domin akwai maganganu menene ya halatta, menene ya haramta. Insha Allahu daidai gwargwado za mu ishara. Saboda haka a nan wannan yana daga cikin dalilai da ake kafawa da su cewa a itikafi shine a zauna a cikin masallaci da nufin yin ibada saboda Allah a ayyanannen lokaci da kuma wasu sharuɗa. Wannan shine itikafi. Idan aka tambaya menene itikafi, itikafi shine zaunawa a cikin masallaci a ayyanannen lokaci da kuma wasu sharuɗa idan suka cika. Idan aka yi haka, to yanzu shine in mutum ya yi bisa wannan tsarin da aka yi, to ya yi itikafi kenan a cikin masallaci. Itikafin nan yana da lada mai yawa, domin ta tabbata sunna ce ta fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabi ya yi itikafi, da kuma ma imamai sun kwaɗaitar da wannan itikafi, kuma sun faɗi lada mai yawa na wanda ya wannan itikafi. Ana ɗaga mun hannu cewa lokaci yayi da za mu ɗan tafi hutu, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa bayan wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je. Muna magana ne akan wato ainihin mashru'iyya ta shi i'tikafi, cewa i'tikafi ɗinnan sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa qad kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wal a'immatu min ahli baitihi salawatullahi alaihim ajma'in yuwadhibuna ala ihya'i hadhihi sunnati al-karima. Wannan sunna ta itikafi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da imamai na ahlul baiti, Imamu Ali, Imamu Hassan, Imamu Husaini da sauran a'imma har zuwa kan sahibul asri waz zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif, sun kasance suna ainihin muwazaba akan ita wannan sunna mai kyau, wato sunna ta itikafi, wacce za a zauna a cikin masallaci a wani keɓantaccen lokaci domin a kaɗaita da bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Akwai riwaya daga Imam Ja'far As-Sadiq alaihi salam yake cewa i'takafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-ashar al-awwal min shahri Ramadana li sanatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi itikafi a goman farko na watan Ramadana a wata shekara. Na'am, a goman farko na watan Ramadana a wata shekara. Thumma atakafa fi sanati thaniyati al-ashr al-wusta. Sannan a wata shekarar kuma annabi sai ya yi itikafi a goma ta biyu, goma ta tsakiya a watan Ramadana. Thumma atakafa fi sanati thalithati al-ashr al-awakhir. Sannan kuma a shekara ta uku sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi itikafi a goman ƙarshe na watan Ramadana. Hakanan akwai wata riwaya daga Imamu Baqir alaihi salatu wassalam yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa i'tikafu shahri Ramadana ya'dilu al-hijjataini wa umratain. I'tikafi a goman ƙarshe na watan Ramadan yana daidai da ladan hajji guda biyu da umara guda biyu. Wannan yana daga cikin falaloli na yin i'tikafi. Na farko, sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya yi, imamai sun yi, sannan kuma ga ladan wanda ya yi itikafin nan zai samu ladan hajji biyu kuma ya samu ladan umara guda biyu. Wannan kenan. Itikafi ya kasu kaso biyu. Akwai itikafi na mustahabbi, akwai kuma itikafi na wajibi. Shi itikafi a asalin shari'a abu ne wanda yake mustahabbi. Da aka hana rahbaniyanci, sai aka halatta mana mu samu wani lokaci a cikin rayuwanmu wanda za mu keɓanta mu gana da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin masallaci da sunan wannan itikafi. Maimakon mu fita mu tafi duwatsu, mu tafi koguna, mu je mu ɓuya a wani waje, ci to ga masallaci ɗakin Allah ne, to ka shiga ɗakin Allah ka keɓanta da Allah subhanahu wa ta'ala ka bauta masa. To a asalin shari'a shi wannan yin itikafi abu ne wanda yake mustahabbi, ana so a yi shi. Amma wani lokacin itikafi zai iya zama wajibi a kan mutum. Ta yaya? Abu na farko, itikafi zai iya zama wajibi a kan mutum idan ya zama ya yi nazar ko ya yi ahad ko ya yi yamin. Ma'ana ya yi bakance cewa na yi bakance ga Allah zan yi itikafi, ko kuma itikafi muƙayyar cewa na yi bakance ga Allah zan yi itikafi idan ya biya mun buƙata iri kaza. Ko kuma mutum ya yi rantsuwa yamin wacce ake yin aƙadu ɗinta, mutum ya yi itikadi ɗin nan, ya yi yaminin nan cewa ya yi rantsuwan nan cewa zai yi itikafi, ko ya ahad alkawari, ya yi wa Allah alkawarin zai yi itikafi. To idan mutum ya yi wannan bakance ko ya yi ahad alkawari ko ya yi alyaminu rantsuwa da cewa zai yi bakance, zai yi wato ainihin itikafi, to yanzu itikafi ya tashi daga mustahabbi a kansa ya zama wajibi saboda yin bakance ko saboda yin alkawari ko kuma saboda yin rantsuwa. Sannan abu na biyu, itikafi yana zama wajibi a kan mutum idan ya zamanto ya yi itikafin nan, ya shiga itikafi na mustahabbi. Da ya shiga itikafi na mustahabbi, rana ta ɗaya ba wajibi ne sai ya kammala itikafin nan ba. Rana ta biyu da rana da safe ne da rana ne, ba wajibi ne sai ya kammala itikafin nan ba. Amma idan har ya gama wunin nan magariba ta yi, To yanzu ya yi kwana 2 cif cif yana itikafi. To duk da cewa wannan itikafin a asali itikafin mustahabbi ne, amma yanzu sakamakon ya cika kwana 2 cif cif yana itikafi, to a nan kuma shari'a ta sanya masa wajibi ya kammala rana ta uku. Don haka a nan in ka fara itikafi kai rana ɗaya, kai ta rana ta biyu suka cika, to rana ta uku wajibi ne a gare ka ka cika ta, domin shari'a ta sanya haka. Inda aka yi rana ta biyu, to wajibi ne a yi rana ta uku, yanzu ya zama wajibi kenan. Sannan itikafi yana iya zama wajibi saboda al'ijara. Kamar ya al'ijara, mutum wani ya zo ya same ka ya ce maka, to da Allah ina so ka yi wa mahaifina ko mahaifiyata ko wani ɗan uwana ko wani malamina ko wani mutum da na yi niyya ka yi masa itikafi wanda ya riga ya rasu a baya, ka yi masa itikafi. Idan ka yi masa itikafin nan, ni kuma sai na baka wani abu na kamar a ce lada kenan na yin wannan aiki da kai. To a nan idan ka karɓi wannan abin lada ɗin, to wajibi ne ka yi wannan itikafi ɗin. Saboda haka nan itikafi ya zama wajibi saboda isti'ijar. Hakanan itikafi yana iya zama wajibi idan kana dhimna al-aqdi. Wato itikafi yana iya zama maka wajibi idan ya zama yana cikin aqdu da kai da wani. Kamar yaya? Kamar misali, wani mutum ya siyar maka da wani abu, ko ka siyar masa da wani abu, ya sharɗanta maka cewa zan sai wannan abin naka amma da sharaɗin za ka yi itikafi, ko kuma ya ce maka zan siyar maka ko zan sayi abinka da sharaɗin za ka yi itikafi, ko kuma kun ƙulla wata mu'amala da cewa wannan mu'amalar an ƙulla ta ne amma a cikin mu'amalar akwai sharaɗin za ka yi itikafi. Kai kuma sai ka karɓa, ka yadda cewa a ƙulla wannan mu'amala ɗin da kuma bisa wannan sharaɗin za ka yi itikafi. To in dai aka riga a cikin wannan akadu ɗin, a cikin wannan ƙulla mu'amala ɗin aka sharɗanta za ka yi itikafi kuma ka karɓa aka ƙulla mu'amalar a haka, to yanzu wannan itikafi ya zama wajibi a kanka, dole ne sai ka yi shi. Wanda mun gani a asalin shari'a kuma ba wajibi ba ne a yi itikafi. Abu na gaba da yake wajabta itikafi shine ifsadul i'tikaf. Lokacin da mutum yake itikafi na mustahabbi, ya ɗauki ya yi kwana ɗaya a masallaci, ya yi kwana na biyu, a rana ta ukun nan wajibi ne ya yi ta, amma da ya zo yana yin ta sai ya aikata wani abu wanda yake ɓata itikafi, to yanzu wajibi ne sai ya rama wannan itikafi ɗin. Ko kuma ya zamanto a tun a rana ta ɗaya ko a rana ta biyu ya aikata wani abu da yake ɓata itikafi, amma kuma a daidai lokacin da zai iya barin itikafin a rana ta ɗaya ko a rana ta biyu kafin ya kammala ta, amma duk da haka sai ya ci gaba da yin itikafin bai bari ba, to a nan sakamakon ya aikata abin da ke ɓata itikafi har ya bari ya kai rana ta uku, to a nan wajibi ne a gare shi ya sake yin wani itikafi. Saboda lokaci ya cin mana, za mu dakata a nan, a saurare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.